الله عليه وسلم.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi, wanda kuke aiko da tambayoyinku na ƙashin kanku, wanda a Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, yake amsawa. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke Kano, Najeriya. Na'am.
To malam, mai tambaya ta farko take cewa, wato Hajiya Barira daga Saudiya. Ta ce idan aka saki mace saki biyu tana cikin jinin haihuwa, yaya matsayin sakin yake?
To, a'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyyil mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Mai tambaya ta farko Aisha ko?
Barira, Hajiya.
Barira, Hajiya Barira ga Saudiya take cewa menene matsayin matar da take cikin al'ada ne ko?
Jinin haihuwa.
Tana cikin jinin haihuwa aka yi me?
Aka yi mata saki biyu.
To, matar da take jinin haihuwa aka yi mata saki biyu, iddata tana gaba kenan, wanda dai aka sani ana sa a saki mace cikin tsarki. To amma iddar mai ciki haihuwa, to ita kuma ta ce tana cikin jinin haihuwa kenan, ta haihu aka sake ta. To wannan bai cika faruwa ba, ko cikin al'ada take nufi, amma mace tana cikin jinin haihuwa a sake ta bai cika faruwa ba. To a bar shi ma ya faru. To an yi saki ba lokacin saki ba, amma fa saki ya yi in dai har an yi shi. Saboda haka iddata tana gaba, za ta tari kwanaki na gaba, tunda ibada ce. Dama ita idda tana ɗauke da abu biyu, da kuɓutar mahaifa da kuma bin umarnin Allah. Su guda biyu suke ɗauke da wannan shari'a. Al'adata, ma'ana iddata tana gaba tunda an riga an haihu ana cikin jini. Da ba a haihu ba aka sake ta, ko da bayan minti 5 ta haihu ta fita idda. To amma wannan ta riga ta haihu, saboda haka an wuce wannan gyaɗin, an shiga hukunci na gaba. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa salam malam, menene hukuncin mutanen da suke siyar da kashin mutane a matsayin taki, daga wani bawan Allah.
To yake cewa menene matsayin mutane ke sai da kashin mutane a matsayin taki, daga wani bawan Allah. To wallahu alam, duk abin da yake najasa ne to shari'a ta haramta a sai da shi, sai dai wanda aka yi istisna'i. Akwai najasa ɓangaren ainihin hissiyan, akwai najasa ma'anawiyan. Kaga cin jaki haramun ne, amma sayan jaki halal ne, saboda mai cin ne haramun. Amma najasa mahadan tsantsan najasa, bayan gida najasa ne, to sai da shi ma najasa ne. Ni ta fahimta kenan, kuma wallahu alam.
To sai wannan yake cewa malam, menene hukuncin suna Khalifatu, daga wani bawan Allah.
Wani bawan Allah ke cewa menene hukuncin sunan mace ce ko Khalifatu?
Ina jin mace ake sawa.
To Khalifatu dai wannan muna iya ɗaukar shi wannan ta'u ta'anisi, mace ce. Ana iya samun ta'un ɗin ta zo kuma ta bar ta'anisancin. Aishatu, wannan ta'un kaga mace ce. To amma Dalhatu ba mace bace, kuma ga ta'un ɗin. To larabci duk ya zo da wannan. To amma a rinjaye dai za mu kaddara mace ce. Meye matsayin matar da ta sa ake cewa ita Khalifatu? Ya halatta. Suna ne, al'asal fil ismi al'alam. Asalin suna lamba, alama ce, wani ake nufi kawai kenan. Aisha, da an ce Aisha ka san wace ce Aisha. Hadiza ka san wace ce Hadiza. Idan an ce cikin matan manzon Allah wace ce Khadija, ka san wace ce. In a unguwarku ce Khadija, ka san wace ce. In a gidanku akwai Khadija, ka ce Khadija, ka san wace ce. Shi ake nema a suna. In kuma na hada haramci, to shari'a ta hana. To wannan kuma babu wani laifi, babu aibi, suna ne, alam ne. Da Hausa kuma Khalifatu ainihin mai jira wanda ta gajiwa ne, daga khalifa ne aka samu khilafa. Khilafa shine wanda ya zo bayan wane. To ita ma ba maki ko akwai uwa ko kaka da aka ba sunanta take zama bayanta ta wuce ga madadinta. Duk kuma alam ne, duk gaba ɗayansu babu laifi, kuma wallahu alam.
To sai mai tambaya ta gaba, wato Sulaiman Muhammad Inuwa, ya ce, Malam, menene hukuncin mutumin da ya yi mu'amalar auratayya da matarsa tana al'ada kuma ya san haramun ne, ya kasa jurewa?
To yake cewa menene matsayin mutumin da ya yi mu'amala aure da matarsa ta halal amma tana cikin jinin al'ada, kuma ya san haram ne kuma ya daure ya yi? Ya yi haram kuma ya yi ganganci. Ga laifi ga ganganci, tunda ka ce ya sani haram ne kuma ya yi, laifi biyu, ga sanin haram ne ga ganganci. Haramcin na zamani zamani ne mu'akkad. In kai haƙuri ta gama al'ada shikenan, kuma ba sai ka bi wata hanyar da za ta yi maka yadda za ka rabu da sha'awar kamana, ai zai ya halatta wannan. Wannan da aka hana ka dan wani lokaci ne zai wuce. To ka yi haramun malam, sai da kai ka halicce ta ba, wanda ya halicce ta ya ce ga yanda yake so, kai kuma ka ce masa a'a, kai ga yanda yake so, ka yi haramun. Saboda haka akwai wani hadisi yake cewa duk wanda ya nema iyalinsa da al'ada ya je sadaka. To ko da baka yi sadaka ba ko ka yi sadakar, ka dai yi haramun. Akwai buƙatar ka je ka yi istighfari, ka yi nadama, kuma kar ka ƙara haka kuma, wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa mahaifiyata ta kai ni Saudiyya, bayan na biya ta kuɗinta sai ta ce nake ba ta kuɗi za ta saka ni adashi. Da na buƙaci kuɗina ta ce ta kashe, har ba ta ɗaga wayata a yanzu. Idan na daina ba ta babu wata matsala?
To yake cewa ko take cewa mahaifiyarta ko mahaifiyarsa ta kai shi Saudiya akan za ta ba da kuɗi kaza, miliyan 2 ko ba adadin kuɗin?
A ba adadin kuɗin.
To ta biya kuɗin bashi, ta biya. Ko daga baya ta ce to ki dinga kawo kuɗi ko ka dinga kawo kuɗi a yi maka adashi, tana bata kuma sai take kashewa. Wai idan ta daina bata babu matsala? A akwai matsala. Abin da take nema ka bata na adashin ko take nema ki bata, in tana so ko duk wata ki aiko da 100,000 ko 10,000 ma misali, to samu 2,000 ki aiko mata. Wannan 2,000 za ta raba ku da ita. Sai da duk abin da ake nema iyaye a samu a rabu da su lafiya. Kuma su iyaye suna da wani lasin a gurin ɗa, kuɗin ɗa na iyaye ne, in ya ci ya ci halal. Ba muna kiran iyaye su yi hakan ba ne don kasa samu matsala da 'ya'yansu, maƙiya su yi masu dariya. In ka sake ka bi hanyar da ka ɓata da ɗanka, maƙiyinka, duk wanda baya da maƙiyi, ko ka sani ko baka sani ba, kana rigima da 'ya'yanka da ka haifa, to akwai maƙiyanka na nan gefe, daɗi za su ji, su zo suna dariya. To sai ku toshe ƙofa. In ta ce duk wata ki aiko da 10,000 a sa maki adashi, aiko mata da 2,000, ki ce ba komai babu ko baba, wannan kya sha ruwa. Ku tafi a haka. In Allah da sai ku zauna lafiya wani bai tsakaninku ba. Kuma kuɗin ki za ki tara can, sai ki tara kayan ki. Amma ka ce kin daina turo mata, in ta ji haushi ta duba yadda ta sha wahalar ɗaukar cikinki ko cikinka ko naƙudarki ko naƙudarka ko wahalar yaye da goyo da ɗawainiya da rashin bacci, to ranta ta kama wani tashar, ranta zai ɓaci. Kuma musamman aka samu rashin sa'a, sai ta hango ga ka can ko ga ki can kina taimaka ma wani. To haka kika samu mai ganganci uwar, yanzu za ta taimake mummunan lafazi ko taimaka mummunan lafazi, shine ake kaucewa. Amma ya za ka yi, kin ji yadda za ka yi ko yadda za ki yi, samu wani abu sai ki aiko mata duk lokaci lokaci, sai ku zauna lafiya kuma, wallahu a'lam.
To kada ku shafa da shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan Mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lambar waya kamar haka: 08096399266. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai ci gaba.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a baku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba haƙon wannan zance haka yake.
Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta, domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. To malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, to Alhaji Nabil ya ce, malam, idan mutum ya yi mafarki, kayan da ya yi mafarki da su zai iya yin sallah da su?
To Malam Nabil yake cewa idan mutum ya yi mafarki, kaga bai ce na mai ba, sai mu kaddara mafarkin yana saduwa da mace, kila shi yake nufi. Wai wannan kayan zai iya sallah da su? Za ka iya sallah da su in dai ba abin da ya shafe su. Kuma dan kayan mafarki, ai wani mafarkin in kai kana jima'i da mace ba lalle ne wani abu ya fita ba, wani kuma wani abu zai fita. To in dai wani abu ya fita ya bata maka sutura, to wannan dole sai an tsaftace, sai an wanke shi. In ku gundarin mafarkin kai ba komai da ya fita, to ai jikinka ma ba janaba jikinka, bare rigarka. Wancan kuma idan jikinka ya samu janaba, to shine zai hayar rigarka ko wandonka sai ka wanke. In kuma duk babu ko ɗaya, ka ji kana amfani da mace, kana jin daɗi a baccin na kana saduwa da mace, kuma ka tashi ba maniyi ba komai, to ba wanka ba zunubi, kuma ba wanke riga ba wanke wando, kuma wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa, salam malam, muna aiki a gidan Larabawa, idan ba su ba mu abinci ba za mu iya ɗiba mu dafa mu ci? Daga wata baiwar Allah a Saudiyya.
To wata baiwar Allah daga Saudiya take cewa suna aiki gidajen Larabawa, wai idan ba su ba su abinci ba za su iya ɗiba su ci ko kuwa? To baiwar Allah, Na ɗan san kaɗan daga cikin Larabawan nan ba su cika hana mai haƙƙi haƙƙi ba, musamman wajen abinci. Su da suke ta ƙoƙarin ya za a yi masu wa suke nema wanda za a ba abincin ya ci, kuma a ce an ɗauke ku aiki ba a ba ku abinci ba. Sai nake tunanin ƙila akwai ko wata uƙuba ce ake so a yi maki ko a yi muku na wani laifi naku. A yi ƙoƙari a gano laifin, tunda an san ba ɗabi'a su bace ba. Su suna neman ma mutum su ba shi abinci. Mutum zai zo ya maka magiya, dan Allah ka taimaka min ka zo ga abinci na ka ci. Bara na yi, bara abun nan na yi abun nan, gashi rana ta faɗi, bai fi minti 10 ba rana ta faɗi ana azumi. Amma ni ya matsa mana magiya ce, dan girman Allah ku taimaka min, ya kama ya ce ga ku taimaka min ku tsaya ku yi buɗe baki nan. Shi sai sun maka magiya ma. To wanda shi ke maka magiya ka tsaya ka ci abinci gashi kala kala. To kuma shine zai ɗauke ka aiki ya baka abinci. To abin ke zargi akwai abin da yasa ba a baku abincin. To a gano wannan illa sai a daina ta. In kuma babu gaira ba dalili kuma suka ɗauke ku aiki kuma nauyin ci da suna kanku, in dai da wannan ƙa'ida to ya halatta ku ɗiba ku ci, amma kar ku wuce iya haƙƙin ku ce shi. In kuma babu dalili to in kun yi da su za su dinga ci da ku, ba su ci da ku ba, ku ɗiba ku ci ya halatta. In kuma ba zai gagara gaba ɗaya, ku bar aikin ko ku gaya wanda ya kai ku a gyara ko ku sake guri. Wannan shine wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa mutum ne na yi masa laifi sai ya ce ya bar ni da Allah. Na nemi afuwarsa har sau uku ya ƙi. Ya matsayin hakan? Daga Ismail Ali Libya.
To Ismaila Ali Libya yake cewa ya yi ma wani laifi, ya ce shi wanda aka yi wa laifin sai ce ya bar shi da Allah, shi kuma ya nemi ya yafe masa har sau uku ya ƙi. Wai yaya matsayin haka? Ha, shi wanda kai wa laifi da ya ce ya barka da Allah bai saba Allah ba, ya yi daidai. To da wa zai barka? Kana so ya ɗau doka hannunsa ne? Me ya je ya haɗa ka da hukuma? Bai haɗa ka, ya ce ya barka da Allah. A musulunci ya halatta, ya halatta. Kuma wanda ma ka zalunta ko ya ce na barka da Allah ko bai ce ba duk ɗaya ne, ya barka da Allah. Domin manzon Allah ya gaya mana cewa wallahi duk mai haƙƙi sai Allah ya fitar masa da haƙƙinsa. La tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah hatta yuqada li shati jadha min shatil qarna. Na rantse da girman Allah, in ji manzon Allah, duk wanda ka taɓa haƙƙinsa sai an dawo masa da haƙƙinsa ranar alƙiyama. Ko mutum da mutum ne, kai dabba da dabba, manzon Allah ce da dabba mai ƙaho da mara ƙaho in ta shiga haƙƙin wata, na rantse da girman Allah sai Allah ya yi masa hukunci. To ko bai ci ya baka da Allah ba, akar maka Allah, wallahi ya baka da Allah din. Wannan kawai harshen haƙuri da namu. Amma ya matsayin haka a musulunci? Ya halatta, haƙƙinsa ne. Fa inna li sahibil haqqi maqalun, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka taɓa haƙƙin mai haƙƙi da dama yayi magana yanda yake so, to na barka da Allah, yayi daidai. Amma shi kuma mai haƙƙin abin da yafi kuma da zai yafe maka, shi kuma shi yafi ya saba Allah ba. Amma da za a ce ya yafe maka, wali ya afu wali yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku yi afuwa ku yafe, ba ku son ku Allah ya muku, to in ka ɗauki wannan kuma shi yafi maka kai mai haƙƙi kuma, wallahu a'lam.
To sai wannan take cewa ina da miji amma na aure shi ne ba a son raina ba, bana son shi ko kaɗan. Ina son na fanshi kaina, ya zan yi? Idan na yi hakan ban saɓa wa Allah ba? Daga Amina Ahmad.
Amina Ahmad take cewa ta auri mutum wai ba tun tana son sa ba. To wai idan ta fanshi kanta a gurinsa ya sake ta, ta saba Allah? To ba mu san matsala ɗaya ce, ba mu san me yasa kika aure shi ba a da. Kika ce ba ki son sa, kuma don me za ki aure shi? Ke da ita har yaudara haramun ce. Amma da kin ce ko ga wani abu da ya bayyana, sai mu kalli wannan abu da ya bayyana. Amma dai ba ka son mutum ka aure shi. Ko namiji ya auri mace baya son ta, ai bai kyauta ba, yayi haramun. Bare kuma mace da ita in an kai ta gida za ta zauna. Ba kya son mutum ki aure shi, to akan me? Ba kya jin yadda muke ta cewa haramun ne iyaye su aurar da 'ya'yansu mata gurin wanda ba sa so? Haramun ɗin ma mummunan haramun ne, saboda jagula rayuwar mace ne gaba ɗaya. Kuma ɗora ta kan hanyar ɓarna ce kowace iri. To kin ce ba kya son shi, kin aure shi, to akan me? Kin yi tuƙa da warwara. To mu ƙyale wannan kuskure ne kin yi. To wai yanzu za ki iya fansar kanki a gurinsa? Za ki iya. Za ki iya. Za ki iya, amma da kin ce na aure shi abu wani abu da sai na ga wani abu da bai min ba, shikenan. In bai maki ba, in bai amsa shari'a ba, sai ki fanshi kanki. In kuma ya amsa shari'a, sai a gaya wa hukuma ko malamai ko hisba, sai su yi masa bayani saboda abu kaza ka sawwaƙe mata. Amma in ba gaira ba dalili, To ya halatta ya ce ki ba shi kuɗin da ya kashe, ya halatta ya ƙara maki wani abu akan kuɗin da ya kashe, ya halatta kuma ya rage maki wani abu akan abin da ya kashe. Duk guda uku nan duk wanda aka yayi. Amma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata mata ta samu da wannan matsala. Ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane fa kaza da kaza da kaza. To amma ita gaskiya ta fito da illar. Ita illa ita ce mai shari'a ke so ga abin da ya sani kaza. Wannan abu da ya saka shi mai shari'a zai kalla ya maka hukunci. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mai gidana sai ta yi alkunya kenan, ta aure shi ba dan ba ta son sa ba, amma ta aure shi yanzu ta ce na ji shi kamar gezazzani, ma'ana bai iya biya mata buƙata. Kaga illa ta fito. Sai manzo Allah, to dama ba jawara ya aure ce, to kin ga na fahimci dai kina so ki koma gidan mai gidanki ne na da. Ta ce eh. Sai ki maida masa abin da ya kashe. Kenan ga illa, ke ma na aure shi da tunanina saboda abu kaza na ka samu sabanin wannan, ya halatta ki da alƙali yana so ya ji menene ciwon. Amma kawai ka ce a baka magani ba ciwo, matsala ne. Cewa kin aure shi ba kya son shi, kin so ki kanki. Amma na aure sai na ga wani abu da ba na so, ko ba ki faɗi koma menene ba, sai a bar shi haka. Saboda haka wannan dai yanzu tambayar ki ya halatta ki fanshi kanki, ya halatta. Shine kul'i, manzo Allah ya yi wannan hukunci kuma wallahu a'lam.
To sai wannan take cewa, yake cewa zan yi addu'a bayan alwala, daga Binta.
Binta take cewa za ta yi alwala a ban ɗaki ko sai ta fito? Za ta yi addu'a in ta gama alwala. Ana addu'a bayan an gama alwala. Wacce manzo Allah ke cewa an kai addu'a Allah zai sa a buɗe maka ƙofofin aljanna guda takwas, ka zaɓi wacce kake so. To take cewa za ta yi a ban ɗaki ko sai ta fito? To asali dama a fiƙihu sallah alwala kai a waje mai tsafta da alwala za ki iya yi. Kuma a ƙa'ida kuma ba makawa sai an yi bismillah. Irin wannan babu laifin komai. An samu ruwaya Ummi Hani'in ta yi wa manzon Allah sallama wani guri da yake kare na wanka, kuma an ce ya amsa mata. Duk wanda ya san musulunci ya san wannan. Lokacin da aka yi fatahu Makka, lokacin ta zo tana cewa Aliyu dan Abi Talib ga can ya ce sai ya kashe wani, wani Aliyu ka rabu da shi. To da wannan ake kafa hujjar cewa in ta kama ambatan Allah irin wannan gurin in an yi ba laifi ba ne ba. Amma abin da ake so alwala a je guri mai tsafta a yi musahabi ne fiqh malikiya, guri mai tsafta a yi alwala gurin. Amma kuma gashi na gaya maka ana yin wanka da alwala a haɗa wanka a ban ɗaki. To a nan an ambaci sunan Allah ba komai, sai dai ka san yadda za ka ambace shi, kuma wallahu a'lam.
To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na Rabin Ilimi. A madadin Malam Muhammad Tukur Mauriki Rijiyar Lemo wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To sai lokaci na gaba insha Allahu. Muna roƙon Allah ya sa abin da muka gaya maku ku ji shi a daidai kuma ku fahimce shi a daidai. Allah ya sa ku yi aiki da shi gaba ɗaya ranar alkiyama. Manzon Allah ya fahari da mu, domin yana fahari da al'ummarsa wajen yawa kuma muke fata Allah kuma ya haɗa mu lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lambar waya kamar haka: 08096399266. A madadin jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma Bashir Muhammad, har ma da Ahmad Haisam da ya sada ni da ku. Sunana Maryam Muhammad nake cewa mu kasance lafiya.
محمد